Auren su, auren su da wani sai wane. Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Ita mai yaudara da halinta aka gano ta, bata sauya a faɗar suna ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su, auren su abin biɗa ne, sai mai kai za ya gane, sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne, shi aure yin salada ne, gungoro yin hutu ne. Auren so da wani sai wane, ga wani ya gwada shi bai dace ba.
Assalamu alaikum.
Alhamdulillah. Kasuwa alhamdulillah. Wai Aminu, ya zancen magana auren yaran nan ne?
Alhaji, ina so a daɗa bani lokaci nan ba da daɗewa ba.
A'a, lokaci kamar yaya kuma? Me kake jira ne, Aminu?
Alhaji, maganar gaskiya, yarinyar nan tana da masoyi wanda ta daɗe tana son shi tun da can, kuma masoyin nan nata ɗan uwanta ne na jini.
To, ya za ka yi min haka? Da ka san da wannan tana son wani ɗan uwanta shine ka sa muka zo muka shiga muka yi wannan maganar.
Alhaji, ba ni da yadda zan yi. Tunda har yanzu ban samu goyon baya daga wajen mahaifiyata ba, da ita kuma yarinyar. Shi yasa nake ganin babu abin da zan iya yi.
To yanzu me kake so a yi?
Ina so a daɗa bani lokaci.
Amma fa kana sane cewa akwai yarjejeniya tsakaninmu ko?
Ƙwarai da gaske Alhaji, na san kana bi na kuɗi. Shi yasa ma nake ƙoƙarin ga wannan al'amarin ya tabbata. Amma tun da na ga abin ya faskara Alhaji, dole ne in san yadda zan yi. Ko gidan nan ne in sayar domin in fara rage abin da kake bi na Alhaji, saboda ba yadda za a yi, ban da kuma yadda zan yi in biya ka.
To, ka san ba halina ba ne wannan. Abin da na fi buƙata ba wai kuɗin nake buƙata ba, a'a, auren ɗana da yarinyar nan shine abin da na fi buƙata.
Alhaji, ba na so a yi auren nan wani abu ya zo ya faru na rashin jin daɗi wanda zai jawo kai baka ji daɗin abin ba, mu ma kuma ba mu ji daɗin abin ba Alhaji. Alhaji, ina so a daɗe min alfarma, a bani lokaci, in Allah yadda zan yi ƙoƙari in shawo kan dukkan al'amuran da yardar Allah. Na gode.
To shikenan, kaga Aminu, ina sauraron ka. Ka san cewa ba na son tafiya ta ta zo in tafi Ba tare da an yi auren yaran nan ba.
To shikenan. Na gode Alhaji.
Ta kake waya?
Umma. Alhaji ne.
Alhaji ne wannan?
Shi ne.
Shi ne kake neman alfarma a wurin shi? To, ni ma na ji daɗin haka.
Gaskiya ne.
Da ka nemi alfarma. Saboda gaskiya ba na son a riƙa yin abu wuta-wuta, na gaya maka. Sauri-saurin nan ba shi da daɗi. Kuma yarinyar nan kana sani, ka ga halin da take ciki. Na fi so a bi ta a hankali a lallaɓa ta. Yanda ba na so in ga ka shiga matsala, ita ma ba so nake ta shiga matsala ba. Ko ba gaskiya ba. Duk da dai na tausaya maka. Kuma yanda na ji tausayinka na ga matsalar da kake tunani a kai, to ita ma ina tausaya mata, ba na so in ga ta sami matsala makamanciyar wadda kake tunanin za ka samu, kuma in Allah ya yarda ba za a samu wannan matsalar daga nan ba.
Shi yasa ina sake dawowa Umma. Sabida da can kin aminta, kuma yanzu na ga kin zo kin sake turjewa Umma.
Saboda haka shi yasa ka ga bayan mun riga mun gama magana da kai, na ce maka na amince, kuma yanzu ka ga na sake dawo da hannun agogo baya. Saboda na ga yanayin yadda yarinyar nan take ciki. Ni kuma gaskiya ba na so in ganta a cikin irin wannan yanayin, ba na son in kai ta inda za ta takura ta riƙa damuwa. Shi yasa. Amma in Allah ya yarda, idan Rabin ta zo muka yi magana, in na ga ta amince sun yarda za a yi auren nan da Janaidu, shikenan sai a ba da haƙuri, a san kuma duk yadda za a yi hanyar da za a bi a samu mafita. Kuma in Allah ya yarda ni zan tsaya in maka addu'a. Ka dai san addu'ar uwa akan 'ya'yanta babu shamaki. Tana karɓuwa insha Allahu rabbi. Zan maka addu'ar da in Allah yadda Allah zai kawo maka mafita ta inda ma baka tunani. Amma ka yi haƙuri ka bari Rabin ta zo tukun. Sannan kaga ina so a dai jira Rabi ta zo. Tunda ba zai taɓa yiwuwa fa ko da a wani guri ne za a yi abu, dole in jira Rabi ta zo mu yi shawara a matsayinta na 'yar uwata. Barantana kuma abin nan ni a kwanciyar rai ni a gurina ina so abin nan ya zamana na gidan ne. Ko ba gaskiya ba, tunda gida fa bai ƙoshi ba ba a kai wa daji. Gaskiya. A bari ta zo a yi magana, idan muka yi magana muka ga inda ta dosa, in abin ya zama dole dole yanda kake cewa ta gaya maka ɗin hakan ya zama, to sai in haƙura, ba ni da yadda zan yi. Sai a haƙura a ba wancan ɗin kawai, amma yanzu a dai bari ta zo ɗin tukunna mu zauna mu yi magana, tunda ba zan yanke shawara ni kaɗai ba.
Shi ɗan adam ana haihuwarsa ne da tarin burika, akwan a tashi ya ƙara girma za ya cimma wasu burika. Aure mataki na rayuwa, gare mu ya zama garkuwa.
Anti?
Kai Junaidu.
Ai ki ƙara daga hannu ki gode Ubangiji.
Har ka bani tsoro Junaidu.
Allah Ubangiji ya amsa addu'arki.
Faɗa min me ke faruwa ne?
Yanzu yanzu nan ba ina neman aiki ba a Dubai. Yanzu suka email ɗina aka ce min na ci.
Kai!
Na ci.
Kai!
Na samu.
Alhamdulillah Junaidu.
Duba ki gani.
A'a, Junaidu ai ba sai na karɓa ba. Alhamdulillah Junaidu. Aiki ya samu.
Wallahi aiki ya samu.
Kai!
Alhamdulillah.
To kaga abin da nake gaya maka kenan. Kullum in ce Junaidu ka yi haƙuri. Addu'an mahaifiya baya faɗuwa a ƙasa sam sam sam.
Ai ni baki yau hannun. Bari in shiga daga ciki.
Kai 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 kai.
Bari in je ciki.
Ai ka ce ni ce da murna ba kai ba Junaidu. Tab ijan. Eh, ba shakka. Junaidu ya samu aiki. Yanzu ne ma zan gwada musu nawa iko. Junaidu a yanzu ba zai taɓa auren 'yar talaka ba. Sai dai shi ma ya je ya auro 'yar masu kuɗi. Ƙwarya ta bi ƙwarya. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Ni ma yanzu zan gwada musu nawa ikon.
Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su abin biɗa ne, sai mai kai za ya gane, sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne. Shi aure yin salada ne, gungoro yin hutu ne, auren so da wani sai wane, ga wani ya gwada shi bai dace ba.
Hello?
Hello?
Hello masoyiyata. Alhamdulillah, muka wani miki wani albishir gagarumi.
Ina jin ka.
A babban babban. Amma dai albishirinki.
Goro.
Fari ko ja?
Ina jin ka.
To, alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yanzu nesa ta matso kusa, in ji Hausawa. Ina aikin da nake ci gaya miki wanda muke ta jira, muke ta jira Allah Ubangiji ya tabbatar da shi. To shi ne yanzu ya tabbata. To aiki ya tabbata. Sun mun email sun tabbatar min da cewar na samu aiki, alhamdulillah.
Kai, haba, haba Junaidu. Kai kana ɗaukar maganar aure za ka mun? Kai kana maganar wani aiki? Haba, ba ka min adalci ba.
A'a, dakata ki tsaya tsaya tsaya. Ai kin sani, kin fi kowa sanin cewar ina da burika na wani ƙashin kaina a cikin zuciyata. Kin sani ina da son in mallaki gida dan ƙarere. Ina da son in hau babban mota wadda ba kowa yake hawa irin ta ba. Sannan in gina account ina da kuɗaɗe masu nauyi. Kin san wayannan su ne burika na.
Kai fa ka ce min su anti za su zo magana fa.
To ke shi ke da kuma to ke yanzu abin azabin me kike yi? Wai ai yanzu ba mata au magana aure ake ba. Ai yanzu ki daina magana ma aure ba shine, bari a tara kuɗin da za a auren. So nake yi ne mu tara kuɗi, kin fahimce ni? Mu tara kuɗi wanda in muka tashi yin auren ma za mu yi na kece raini, ba wanda ya isa. Ba ke kanki sai kin zama sarauniya a sashen ku.
Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba.
Hello?
Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba.
Haba. Kai ina, Allah ba zai yiwu ba, haba Junaidu.
Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba.
Kada ranki ya ɓaci.
Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su,
Wallahi ka cuce
auren su abin biɗa ne, sai mai kai za ya gane, sirri kare da ato ne, wani yanayi tsautsayi ne, auren so da wani sai wane,
ba ka min adalci ba. Kai, haba. Kan Junaidu ina.
Ya zama dole in je in fahimtar da ita.
ga wani ya gwada shi bai dace ba.
Za ta iya yiwuwa ba ta fahimce ni ba ne ranta ya ɓaci. Dole na fahimta.
Sannu yaya.
Sannu. Faiza,
Na'am yaya.
yanzu muka yi waya da Alhaji Uba.
Yaya ban san shi ba, waye shi?
Fa'iza kenan. Sirikinki, mahaifin Fa'iz.
Yaya, wace amsa ka ba su?
Ce masa ne Fa'iza ƙanwata ce, kuma duk abin da na gaya mata ta yadda, ta amince.
Haba yaya, me yasa zaka musu ƙarya?
Ba ƙarya ne musu ba. Na san ki yarinya ce ke mai biyayya tun kina ƙarama. Kuma ni kaina babu abin da ban miki ba don in faranta miki rai tun kina 'yar ƙarama. Fa'iza kuma na san baki manta haka ba. Don haka ina jin ba za ki tila min ƙasa a idanuna ba. Shi yasa na ba shi amsa da haka. Fa'iza, babu abin da na ɓoye miki. Mutuncina da kimata da darajata da martabata duk duniya, Fa'iza, tana hannunki. Saboda haka ki zauna ki yi tunani akan haka.
Auren so shi ne burin dukkanin masoyi.
Umma kamar ta amince, amma kuma daga baya sai na ga ta turje saboda yanayinki take kallo. Fa'iza, ki jure, ki daure, ki karɓi zaɓin da Allah ya yi miki. Junaidu bai shirya aurenki ba.
Auren so ake wata wili abin faɗa. Duk yayin ta samu tarbiya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba. Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Shi soyin ya samu tangare da a ko'ina, ido ya ba zai yi kuka ba. Kowa ya sani a tarihi ana faɗi, shi so bai kamar ƙiyayya ba. Mai ƙarfi yana da ƙarfin sa a bincika, bai zauna da masu rauni ba. Kenan duniya da komanta na rabu ne, bai manta da marasa shi ba. Auren su abin biɗa ne, sai mai kai za ya gane.
Na zata damuwan da ke damunka ya ƙare tunda ka samu wannan aikin.
Ni kuwa nake da damuwa sosai.
Damuwan me da Junaidu?
Anti, duk duniya yanzu ba ni da damuwar da ta wuce ta Fa'iza.
Junaidu, ai wanta ne ya ja wannan dukkan matsalolin.
Ko ma dai menene faru? Da Fa'iza yar uwata ce. Dan Allah ina son ki taimaka min ki je gidansu akan maganar auren mu. Dan in san wani hali ake ciki.
Kai Junaidu, mutanen da suka ce ba za su jira ka ba, to kai dan me za ka jira su?
To ni Fa'iza za ta jira ni, za ta jira ni, su ba su jira ni ba.
Fa'izan ita za ta aurar da kanta, ba iyayenta ne za su aurar da ita ba? Eh?
Amma ki sani anti, wallahi duk damuwar da nake ciki na tabbata Fa'iza ita ma tana cikin irin ta a yanzu haka.
Junaidu, ina so ka gama kammala dukkan nauye-nauyen da ke kanka na gidan nan. Ka mai da hankali, ka je ka gama aikinka, ka tara kuɗi tukun.
Haka ne. Na san dan nauye-nauyen da ke kaina na yan uwana.
Kai, bari ka ji in gaya maka, ranar wanka ba a ɓoye cibi. Kai, ka je ka kammala duk abin da kake yi. Ka yi kuɗi tukunna, ka dawo. Wallahi, Junaidu ba za ka auri ƴar talaka ba. Kuma auren ka bari ka ji in gaya maka, sai nan da shekara 5 na san komai na gidan nan ka gama da shi.
Shekara 5?
Ƙwarai.
Haba anti.
Saboda Allah, saboda Annabi, sai ta zama daga nan har shekara 5 ban yi aure ba. Ina jira. Duk ba abin da ake buƙata na ce zan yi idan ne auren nan. Gaskiya ina son Fa'iza.
Junaidu, ni ba mahaifiyarka ba ce? Yanzu ba ni da iko a kanka. Eh Junaidu.
Da Allah da Allah ki taimaka mu. Da Allah ki taimaka mu, ki je ki same su da wannan magana ta aure.
To, bari ka ji in gaya maka. Yanzu ba za ka auri wata 'yar gidan talaka ba. Sai dai ka auri 'yar gidan masu kuɗi.
Wai ni ina ruwana da mai kuɗi da talaka, dan Allah da Annabi. Da dan Allah da Allah baka ki san ra'ayi, da Allah da Allah ki yadda dan Allah.
Auren so ake wata wili abin faɗa. Duk yayin ta samu tarbiya a sallada, to ba za a nemi mai maye gurbinta ba.
Ah, Faiz.
No.
Ana hutawa kenan. To alhamdulillah, yau dai na ganka kana cikin nishaɗi. Ina jin daɗin in ganka cikin walwala da annashuwa. Ba na jin daɗin ganin ka a cikin damuwan nan.
Hajiya, magana auren nan. Na ce na amince a yi auren kuma amma na ga shiru. Me kuma yake faruwa?
Ikon Allah. Kai, alhamdulillah. Na ji daɗin jin wannan kalma daga gare ka. Insha Allahu Alhaji yana shigowa zan ko gaya masa. Domin a baya ya fi kowa son ya ga tabbatuwar magana auren nan. Ma'ana magana auren nan da ya ga ta tabbata. To amma shi ma na ji dai ya yi shiru. Ko kuma ina ganin saboda muna ta fama da kai ne ka nuna ba ka so, shi yasa ake ɗan jan jikin. Amma yanzu tunda ta bayyana daga gare ka, to insha Allahu za a taso da maganar. Allah ya yarda. Sannan abu na biyu, ka ga maganar aikin nan. Ka ga yanzu idan Alhaji ya tafi, ayyukan nan gaba ɗaya rijib za su yi maka, domin kanka za su dawo. Kai da Alhaji sai dai kawai magana ta yanar gizo-gizo. Saboda haka ga kuma auren nan, yanzu abin da nake so da kai, ya kamata ka dinga zuwa ofis maimakon wannan zaman da kake a gida.
Ba komai insha Allah. Kawai dai ni abin da nake ta magana, don Allah mutanen nan a gaya musu komai game da ni. Ba na son a ɓoye musu wani abu.
Ikon sai Allah. Ana ga ƙura yana ga yaƙi. Ni ban san me kake so a gaya musu game da kai ba. Mu ba mu da wani mugun labari a tattare da mu. Mu al'amarinmu lafiya lau yake tafe. Ni ban ga wani abu a tare da kai da za a je a gaya musu ba. A ce musu me? Abin da ya faru da kai wani al'amari ne na daban, idan Allah kuma ya ɗora ba abu kuma shi zai kawo mai sauƙi ya yaye masa. Ni ban ga wani abu ba. Ba ma buƙatar mu gaya musu wani abu. Abin da ya faru a tsakaninmu ne, mu mun san me kake ciki, kuma Allah ya yarda Allah zai kawo ruwan wankewa. Babu dalili. Yawwa. Allah ya sutura. Allah ya ma albarka.
Duk abin da za ka yi sai dai ka yi. Ka duba ka gani yaron nan ya zo gidan nan ya ci min mutunci, yana cewa su ba za su jira ba.
To dan Allah dan Annabi, saboda Allah saboda Annabi anti. Ko ma me zai zo ya miki dai, ke fa babba ce. Kuma dai kin san halin cewar ya Amin duk danginmu ba wanda ya kai ki kaɗai ne ya fita zakka. Na hanka ina me kuma zai dame ki da halinsa. Ni dan Allah ku duba, ki taimaka ku duba zumuncin da ke tsakaninku.
Junaidu, ita bata duba zumuncin da yake tsakaninmu ba, tana matsayin yayata, ta sa ɗanta ya zo gida ya ci min mutunci.
To idan ita ta girme ni, shi ya girme ni ne? Kar ka manta ɗana ne fa. Ta yaya za a ce ni ba zan yi iko a kan ɗana ba? Don haka duk abin da na ga dama ni ma na samu dama, haka zan yi.
Kuma duk wannan abin da ya faru, kin sani ba laifin Fa'iza a ciki, kuma ni ma ba laifina a ciki. Duk shi ya je ya harhaɗa abubuwansa. Dan Allah dan Annabi ki taimaka ki je ki nema min auren yarinyar nan. Kuma auren nan zai gyara zumunci idan kuka haɗa shi.
Ya gyara zumunci ko ya ɓata zumunci?
A'a, ya gyara zumunci mana, tunda su misali ba su duba ba su ga zumuncin da ke tsakaninmu ba, ke sai ki duba ki ga ki kalli zumuncin da ke tsakaninmu mana. Yar uwata ce fa yarinyar nan.
Baka kishi na, Junaidu? Ya tako har gidan nan ya ci mun mutunci?
Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya koya mana kan cewar idan an maka abu ka yi haƙuri, kai ka maiwa da mutum da alkhairi.
Ƙwarai, haka ya ce, sallallahu alaihi wasallam, amma ya ce in an maka abin fushi, ka nuna fushinka. Saboda haka ni ina kan bakana.
To ai kin nuna fushin, yanzu kuma sai ki haƙura.
Wato kai baka kishi na, ko?
Ni dai dan Allah dan Annabi ina roƙon ki. Ki taimaka ki auri yarinyar nan, ki fahimci ina ƙaunarta, ina son ta. Dan Allah dan Annabi ki taimaka mun.
Amma baka kishi na? To wallahi baka isa ba. A yanzu ba za ka auri Fa'iza ba, sai dai ka auri wata. Ko kuma su jira ka nan da shekara 5.
Allah ki taimaka mun.
Kana so in barka ka yi abin da kake so? To ba zai yiwu ba. Kamar yadda suka ci mun mutunci, wallahi sai na rama. Ba zai taɓa yiwuwa ba. Zainab ‘yar uwarka ce, ƙwarai ‘yar uwarka ce, amma ba zan taɓa yarda ba. A da sun ga ba mu da komai, suka wulaƙanta mu, yanzu mu ma mun farfaɗo, mun taso daga bacci. Babu wanda zai wulaƙanta ni, sai abin da ni ma na kafa. Saboda haka ba za ka auri Fa'iza ba.
Fa'iza, dama haka rayuwa take. Ke tunanin da kike a kansa daban, shi kuma tunanin da yake a kanki daban.
Bashiru kenan. Shi sa har yanzu a cikin mamaki nake.
To ai ba a mamaki da ikon Allah. Ina ga ki kwantar da hankalinki. Tunda mijin da zaki aura ba shi da makusa, kuma gashi yana da kuɗi.
Ko kuɗi ya dama. Wato ni auren so zan yi. Kuɗinsa baya gabana ko wani abu. Duk auren da za a yi shi ba auren so ba ne, ba za a taɓa samun kwanciyar hankali da nutsuwa ba. In ka auri mutum don kuɗinsa, zai iya maka kowane irin abu. Zai iya canja a kowane lokaci. Amma in ka auri mutum don son da kake masa, ba zai taɓa canja maka ba.
Kin ma ban dariya, amma ai ana auren mutum don kuɗinsa, ko da ko ya tsufa. Balantana ke naki matashi ne. Ki tsaya ki zaɓi zaɓin da Allah ya miki. Ai wannan ba zaɓin ki ba ne. Tunda kika ga ba a baki zaɓin ki ba, kika samu wani sauyin sai ki haƙuri ki rungumi ƙaddara.
Na san da haka. Na san da haka, amma ba zan iya ba gaskiya. Don ko na aure shi ba za mu samu kwanciyar hankali da nutsuwa ba. Saboda tun farko ba san shi nake ba. Ta yaya zan auri wanda ba na so?
Kin ga mai da wuƙar. Tunda abin ya zamo haka, kawai wani tunanin ya kamata mu yi. Amma babbar shawara a wurina ita ce, ki danna zuciyarki ki yi haƙuri. Ki bi abin da iyayenki suke so. Ina ga shi ne maslaha.
Ni fa Aminu.
Umma, ni dan Allah mutanen nan ina ga ai sauri a gaggawa a ba su dama Umma.
Aminu, ni fa irin wannan gaggawa ba son ta nake ba. Ka gane? Gaggawa fa daga shedan ne, sannu sannu ko daga Allah yake. Fi sabilillahi. Ya mutane za ku zo magana aure daga zuwa ganin yarinya rana ɗaya ku riƙa wuta wuta maza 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 ayi ayi ayi, haka ake auren yarinya? Ba fa haka ake aure ba tsakani da Allah. Fi sabilillahi. Kuma ni wannan mutanen ma ni yanzu wallahi ban yarda da su ba. Anya babu wani abu a ƙasa da ake ɓoye mun kuwa?
Haba Umma, me kuma nuna ba ƙasa da ake binne miki Umma, babu wani abu sai alkhairi, babu wani abu da zai faru Umma.
Haba, haba Aminu, ya zaka ce mun ba komai a ciki? Wace irin magana ce wannan?
Ni dai ina gani ne da a zauna a ta faman wani abun nan Umma, ba gwara abin da za a gama ba Umma. Umma, kafa daman nan ta kubuce mana fa, kafa mu zo mu rasa daman nan. Mutane suna ta zuwa neman auren Fa'iza, akwai 'ya'yan malamai, Akwai 'ya'yan masu kuɗi, akwai mutanen kirki kala daban-daban, amma Umma an je an tsaya ana ta jiran abin da ba lalle ne ba Umma. Umma, maganar nan fa ta Anti Rabi, ni fa ina ganin ba da gaske ba ne. A ce har sai ya aurar da 'yan nansa guda biyu mata tukunna, mu kuma muna zaune muna jira Umma.
Ya haka, Aminu, wace irin magana ce wannan? Ya za ka riƙa cewa ba da gaske kike ba? Ka ƙiya bakinka fa. Rabin nan fa da kake magana ‘yar uwata ce fa. Ciki ɗaya muka fito ni da ita fa. Jini na ce, dan me za ka riƙa ce min wai ba da gaske take ba? Ƙarya take maka? Uwa ce fa. Kenan ni ma wata ran za ka je wani gurin ka ce ƙarya nake magana da na faɗa. Ha!
Ni Umma ban ce ƙarya ba ne, amma ni ina gani da a bari dama ta kubce ba gwara abin da za a yi.
Saurara da Allah, babu wani zancen dama. Ita fa mace da ka ganta ba kwantai take ba. Yawwa, wai nawa fa'izar take ne ni wai da ka hura kanka wuta ne ni sai an yi wannan aure. Haba Aminu, ya haka ne? Duk abin da ya faru wallahi da haɗin bakinka a ciki. Duk yanda aka yi. Alhamdulillah ya rabi ce. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Rabi, ya gidan kuna nan kalau? To ma a to Allah ya kai mu. Gobe insha Allahu ina nan. To Allah ya kawo ku lafiya. Allah ya tsare hanya. Sai kun shigo, to Allah ya kiyaye. Na gode, sai gobe. To ka ji ma magana ta ƙare. Yanzu dai Rabi ta ce min gata nan gobe za su shigo. Kuma maganan nan ce ta auren Fa'iza ta gaya min. Saboda haka a bari ni dai yar uwata ta zo mu zauna mu yi magana, ni hankali na fi kwanciya da ɗan yar uwata. Na fi so ni a yi auren gida, tuwo na mai na.
Umma, abin nan ɗin gaske ne, ai da tunanin zuwan abin nan ɗinsa. Maganar nan ni ina ganin ba lalle ba ne maganar nan Umma.
Aminu, na gaya maka Aminu, na nuna maka, na ce maka ni auren nan ka bari. Ni dai yanzu tunda na ce maka gobe za ta zo, ka bari a yi abin da za a yi gobe. In aka yi abin da za a yi gobe, shikenan, in ba da gasken ba ne sai a san abin da ake ciki. Haba, mita haka kai tayi kai tayi sai kai tayi in jajen kaza halak ne wa in ji kishiyar mai murɗa. Ta riga ta murɗe ta cinye. A'a.
Yanzu Umma idan kaza ta ɓata ba dole a zuwa jajenta ba. Eh, a ce dan jajen kaza halal ne, ni dai zance ne na gaskiya Umma. A yi abin da za a yi a yi shi kawai. Ta zance ƙwaya ɗaya. Sai an maƙale aure na gida.
Ƙawata, ki yi haƙuri. Na tabbatar da cewa kina son Junaidu. In Allah ya yi sai ya zamo naki da yardar Allah. Kin ji?
Na gode sosai ƙawata, amma na kare ina kawan ba zai yiwu ba.
Ki bar wa Allah komai.
Albishirinki, yanzu nan gaya miki na ji Umma tana waya da Anti Rabi. Ko gobe suna nan zuwa za a.
Kai ƙawata, na ji daɗi sosai wallahi. An cikin kawo mana labari mai daɗi.
Anti Rabi, na gode.
Alhamdulillah.
Daɗin da na ji ba.
Yanzu dai damuwar ta ragu. Kin ga zan tafi gida in kai wa mama albishir. Gaskiya mun gode sosai anti.
Auren so shi ne burin dukkanin masoyi.
Yanzu eh wallahi zan tafi anti. To mu je ki raka ni yanzu ko? Anti sai an jima.
Gurbin ta ba.
Yawwa.
A'a, me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba? Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles, kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda.
Na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Ta ya kake tunanin zan kasance cikin farin ciki bayan wannan tsohuwar ta sa ni gaba?
Ki tafi gidanku. Aikin da kika saba ki je ki a can.
To ai wannan hajiya rashin kunya ne.
Anya ba wani laifi maka wa Ubangiji da yake jarraba da wannan ya koma kan wani yarinya.
Ta ya zan yi haka?
Ko maza kuna ban mamaki, ko kuma in ce kuna ban haushi da wannan abu.
Kuna gidan biskit? Kin zo kin samu rana zaki shanya yadda kike so ko?
Ke fa kanwata ce.
Kanwa kuma na ga ɗazun nan kace mun ciwa da aure a tsakaninmu.
Haɗuwar jini,